Gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun Litinin da Talata a matsayin ranakun hutun ƙaramar sallah. Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, ya soke shirin sa na yin hawan sallah. Hukumar kwastam a ƙasar nan ta fara shirin aiwatar da cire harajin VAT kan sinadaran kayayyakin haɗa magunguna a ƙasashen ƙetare. Shugaban Majalisar Ƙoli ta Sudan, Abdul Fattah al-Burhan, ya ayyana birnin Khartoum a matsayin 'yantacce. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ɗauke da cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun Litinin 31 ga watan Maris da Talata 1 ga watan Afrilu a matsayin ranakun hutun ƙaramar sallah. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin cikin gida wadda babbar sakatariyar ma'aikatar Magdalene Ajani ta sanya wa hannu. A cikin sanarwar, ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya buƙaci dukkanin musulmai su rungumi tausayawa da karamci da zaman lafiya, tare da jaddada muhimmancin soyayya da yafiya da haɗin kai domin gina al'umma mai cike da zaman lafiya. Ya kuma buƙaci al'ummar musulman Najeriya su yi addu'ar ɗorewar zaman lafiya da samun ci gaba a ƙasa, kuma ya yi kiran gudanar da bukukuwan sallah lafiya. Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, ya soke shirinsa na yin hawan sallah don kaucewa tashin hankali da tabbatar da zaman lafiya a jihar. Wannan mataki ya biyo bayan damuwa kan yiwuwar samun rikici bayan da sarakunan biyu, Muhammad Sunusi na biyu da Aminu Ado Bayero, suka shirya gudanar da bukukuwan hawan sallah daban-daban. A jawabin da ya yi a ranar Laraba da daddare, Aminu Ado Bayero ya ce ya yanke shawarar ne bayan tuntuɓar malamai, dattawa da kuma mambobin majalisarsa.
Muna ƙara tabbatar muku cewa mu a wajenmu hawan sallah ba abu ne na ko a mutu ko a rai ba. Don haka in har zai zama sanadiyar kawo tashin hankali da hargitsi, wanda a sakamakon hakan zai jawo salwantar dukiya da rayukan al'ummarmu, to lallai ya zama wajibi mu haƙura. Muna kira ga jama'a da a yi amfani da waɗannan lokuta wajen ziyartar juna don sada zumunci. Muna taya dukkan al'umma murna da farin cikin gudanar da azumin watan Ramadan da addu'ar Allah ya sa muna cikin bayinsa 'yantattu. Ya sa dukkan ibadar da muka gabatar Ubangiji ya karɓa. Allah ya maimaita mana.
Sarkin ya ce hawan sallah ba wajibi ba ne, idan zai haifar da tashin hankali ko asarar rayuka gara a soke shi, inda ya buƙaci jama'a su mayar da hankali kan kyautata dangantaka da bunƙasa zumunci a lokacin bukukuwan sallah. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da tallafa marasa ƙarfi, wato Awareness for Human Rights and Charity Foundation da ke Kano, ta yaba wa Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, bisa soke bukukuwan hawan ƙaramar sallah da ya yi. Babban daraktan ƙungiyar, Comrade Awal Usman, ne sanar da hakan a yayin zantawarsa da manema labarai a safiyar yau Alhamis. Awal Usman ya ƙara da cewa dole su yaba masa saboda yadda ya soke hawan mai tarihi a rayuwarsa saboda maslahar jihar da al'umma gaba ɗaya. Ƙarshe ƙungiyar ta yi fatan Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya da ma Najeriya baki ɗaya. Majalisar Wakilan Najeriya ta tsallake da ƙudurin doka da ke neman cire rigar kariya ga mataimakin shugaban ƙasa, gwamnonin jihohi da mataimakansu zuwa karatu na biyu. Wannan ƙuduri yana daga cikin ƙoƙarin da ake yi na gyaran fuskar kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999. Idan wannan ƙuduri ya zama doka, zai bar shugaban ƙasa ne kaɗai da damar ci gaba da kasancewa da rigar kariya daga gurfanarwa a gaban kotu yayin da yake kan mulki. Ana ganin wannan mataki zai taimaka wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma hana kariyar da ke hana a ɗauki matakin doka kan wasu shugabanni idan sun aikata laifuka. Abokin aiki Nura Hassan Bature na da ci gaban rahoton.
Ana ganin wannan mataki zai taimaka wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma hana kariya kan ɗaukar matakin doka kan wasu daga cikin shugabanni. Akan haka ne muka tattauna da wani lauya a nan jihar Kano, Barista Bashir Dauda Ute, ga yadda tattaunawar namu ta kasance da shi.
Ta fuskar shari'a za mu ce yana da alfanu kuma ba shi da Alfanu. Alfanunsa shine musamman ga shi talaka, akwai abubuwa da in zai ti tunda rigar kariya za a ɗauke ta ne ga shi mataimakin shugaban ƙasa da gwamna da mataimakinsa banda shugaban ƙasa. A yanda muka ji majalisa tana ƙoƙarin canza sashe na 305 na kundin tsarin mulki. To in ka kalli wannan za ka ga cewa shi ga ɗan ƙasa ko talakan ƙasa, ma'ana zai in aka ɗauke wannan to yana da damar da zai iya tilasta gwamna a kan yayi wani abu. Misali, za a iya tilasta gwamna ya zo gaban kotu ya ba da wani bahasi ko ya ba da wata shaida akan abin da ya sani, wanda in kuma da akwai wannan section ɗin za ka ga cewa to suna da abin da ake cewa rigar kariya, ba wanda ya isa ya tilasta musu domin su zo gaban kotu domin su ba da bahasinsu. To in ka ɗauki kuma abin ta wani fanni, musamman yanayin yadda shari'u suke tafiya a halin yanzu, talakan shi kansa na ɗaya ba ma a waye yake ba, in kuma a wayen ma yake za ka ga cewa musamman harkar shari'a za ka ga cewa to a tilasta wa mutum ma sai ka ga cewa abu ne ba abu ne mai wahala, musamman duba da yanayin yadda shari'a take tafiya a ƙasar nan. To shi kuma in ka kalli ta wani fannin, musamman 'yan siyasa, 'yan siyasa za su yi amfani da wannan fannin, musamman 'yan opposition, musamman jam'iyyar da suke mulki ko shugaban ƙasa zai amfani da ita ya musguna wa mataimakinsa, ko ya amfani da ita ya musguna wa gwamnoni waɗanda yake da matsala da su. To kaga kenan ta wannan fannin, musamman kuma yadda ƙasanmu muka fahimce ta ga 'yan siyasa, yadda abin da ake cewa ba zai yiwu ba za su yi gasi. To in ka kalli ta fannin 'yan siyasa, to magana ta gaskiya za ka ga suna amfani da wannan wajen kawo naƙasu ga mulkin, domin gwamnoni za su zama power da suke da ita za a ɗan rage musu, domin za su zama su ma suke zama 'yan amshin shata da suna da matsala da shugaban ƙasa ya nuna ko zai amfani da wani abu a bincike su a iya gabatar da mutum a gaban kotu duk da yana mulkin, to sai ka ga ya nutsu ya koma bin abin da jam'iyya mai mulki ko ta shugaban ƙasa take yi. To kaga wannan ba zai bar mutum ya yi aikinsa ba.
Barista Bashir Wada Utai kenan, wani lauya mai zaman kansa a nan jihar Kano. Ƙudurin dokar dai na buƙatar a miƙa majalisar dattijai kafin miƙa shi ga shugaban ƙasa don ya rattaba hannu a kansa. Idan aka amince da shi gaba ɗaya, hakan na nufin cewa mataimakin shugaban ƙasa da gwamnonin jihohi ba za su samu kariya daga gurfanarwa ba a gaban kotu idan ana zargin su da laifi. Ƙarshen rahoton kenan, Nura Hassan Bature a labaran Muhasa.
Hukumar Hisba ta jihar Kano ta ja hankalin al'ummar jihar da su tabbatar sun zauna lafiya da juna yayin bukukuwan sallah da kuma bayan sallar. Mataimakin kwamandan Hisba na jihar Kano, Sheikh Mujahid Aminu Dini, bayyana haka yayin wata ganawa da yi da manema labarai. Ya ce Musulunci ya baiwa zaman lafiya muhimmanci sosai, saboda sai da zaman lafiya ake komai, har ibada da sauran harkokin rayuwa. Dr. Mujahid ya buƙaci matasa a Kano da kada su sake bari wani ya yi amfani da su wajen tayar da hankalin al'ummar musulmi. Ya ce hukumar za ta haɗa kai da sauran hukumomin tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano baki ɗaya. Shi ma nashi ɓangaren, shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a ta jihar Kano, Sheikh Muhammad Nasir Adam, ya buƙaci limaman masallatan Juma'a da su mayar da hankali wajen yin hudubobin da za su nuna muhimmancin zaman lafiya a addinin Musulunci. Hukumar kwastam a ƙasar nan ta fara shirin aiwatar da cire harajin VAT kan muhimman sinadaran kayayyakin haɗa magunguna da ake shigo da su ƙasar har na tsawon shekaru 2. Kwastam ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar, Abdullahi Maiwada, ya fitar a ranar Laraba. Maiwada ya ce tsarin, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da shi, na da nufin tallafawa masana'antar magunguna ta cikin gida da kuma rage farashin kayan kiwon lafiya. Kazalika, matakin na cire harajin ya ƙunshi muhimman sinadaran da ake amfani da su wajen haɗa magungunan API da gidajen net na kashe ƙwari da dai sauransu. To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla.
A cikin wani mataki da ya ja cece-kuce da martani daga 'yan bautar ƙasa, gwamnatin tarayya ta aiwatar da alƙawarinta na ƙara albashin masu bautar ƙasa daga naira 33,000 zuwa naira 77,000. Sai dai binciken da aka gudanar ya nuna cewa duk da cewa an fara biyan wannan sabon albashi, akwai wasu alƙawura da aka yi musu na bautar ƙasa da har yanzu ba a cika musu ba. A ziyarar da wakilinmu ya kai wasu sansanonin na cibiyar bautar ƙasa, wasu daga cikin masu bautar ƙasar sun bayyana jin daɗin su da yadda gwamnati ta cika alkawari wajen ƙara albashi, amma sun ce har yanzu suna jiran cika alkawarin da aka yi musu bayan na biyan su haƙoƙinsu. Ga abokin aiki Nura Hassan Bature da ci gaban rahoton.
A ziyarar da muka kai sansanonin 'yan bautar ƙasar, wasu daga cikin masu bautar ƙasar sun bayyana jin daɗinsu da yadda gwamnati ta cika alkawari wajen ƙara musu albashin. Sai dai sun yi koken cewa a baya an ce za a fara biyan su tun a watannin baya, inda suka buƙaci gwamnati ta gaggauta sakan musu sauran kuɗaɗen nasu.
Eh, mun ji ya shigo alawi 77,000, wato 77,000. Gaskiya na yi farin ciki sosai, duk da dai ni magidanci ne, eh, amma kuɗin dai ya mun daɗi, duk da kuɗin ba za su siyan ma ko buhun shinkafa ba. Amma alhamdulillah, ga ɗalibi dai, ko in ce ga wanda ya gama karatu matakin farko ya samu wannan irin kuɗi, zai ɗan ji daɗi. Saboda tabbas zai rage mai raɗaɗi. Gaskiya da an fara biya na tun farko, na so in wani tsari na daban, zan dinga cire wani abu mai kauri a ciki ina adana ma kaina, saboda a ƙarshe na gama ni ma zan ce eh, ko a iya haka na tsaya matakin karatuna, zan ce gwamnati ta mun wani abin da ya na amfana da shi.
Eh, mu ma ya riske mu tun jiya da daddare. Ya riske mu kuma mun ji daɗin wannan abu da aka yi haka. Duk da dai ya zama last, shine namu na ƙarshe, daga wannan mun gama. Eh, na ji daɗi sosai. Sai na tuna 'yan baya yacce za su zo su ma. Allah ya sa dai abin ya ɗore gaba ɗaya haka. Ina fatan dai kawai Allah ya saka da alheri.
Ni da shike na zo ƙarshe, na kammala kenan yau. So wannan shine na wato ainihin ƙarshe da aka bani. Amma gaskiya wanda aka bani su a baya ba waƴansu kuɗi ne da za su ishe mutum ya yi wani abu ba. La'akari da irin wato yanayin tsadan kayayyaki da farashin kayayyakin abinci da suke da shi. Kwata-kwata kawai in ka sayi kayan abinci kawai a PPA ɗinka, gurin aikinka ɗin kenan, shi kenan ya ƙare. Ka ce za ka zo ka je CDS, kuɗin transportation da makamantansu, kuɗin ya riga ya ƙare. Amma wannan 77,000 ɗin, tunda na gama kenan, ni na tabbata dama gida zan koma. So akwai abubuwan da na san zai yi mun.
Gwamnatin jihar Rivers ta dakatar da duk masu riƙe da muƙaman siyasa a faɗin jihar daga aiki nan take. Wannan kuwa na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kantoman jihar, Manjo Janar Ibok Ete Ibas mai ritaya, da ya fitar a daren ranar Laraba. Sanarwar ta bayyana cewa matakin ya samu ne bisa ga ikon da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa Ibas. Waɗanda abin ya shafa sun haɗa da sakataren gwamnatin jihar, shugaban ma'aikata, dukkanin kwamishinoni tare da mambobin kwamitoci, hukumomi da cibiyoyin gwamnati. Haka kuma dukkanin masu ba da shawara na musamman, mataimaka na musamman su ma an dakatar da su. Sanarwar ta umarci dukkanin waɗanda abin ya shafa da su miƙa ragamar aiki ga sakatarorin ma'aikatan da suke jagoranta. Idan babu sakatare, sai a miƙa ragamar ga babban darakta mafi girma ko shugaban harkokin gudanarwa. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC ta reshen jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wasu mutane biyu a wani hatsarin mota da ya auka kan titin zuwa filin jirgin saman Malam Aminu Kano kusa da Sinimar Eldorado. Hatsarin ya faru ne a ranar Laraba, wanda ya haɗa da wata babbar mota samfurin DAF da kuma babur ƙirar Jicek sakamakon tuƙin ganganci. Daga cikin mutane shida da hatsarin ya ritsa da su, biyu sun mutu yayin da ɗaya jikkata sosai. An kai wanda ya jikkata asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad domin kula da shi, yayin da aka ajiye gawakin waɗanda suka rasu a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Hukumar ta kuma miƙa lamarin ga 'yan sanda don bincike tare da yin kira ga direbobi su kiyaye dokokin hanya domin gujewa irin wannan hatsari. To a ƙasashen ƙetare, an kama mataimakin shugaban ƙasa na farko a Sudan ta Kudu, Riek Machar, a babban birnin ƙasar Juba, yayin da ake ci gaba da zaman ƙaruwar zaman tankiya tsakaninsa da shugaba Salva Kiir. Faɗa tsakanin dakarun da ke goya wa shugabannin biyu baya ya tsananta a yankunan Rajaf da ke kudancin Juba da Wunalit da ke yammaci. Rahotanni sun bayyana cewa an kama shi ne tare da uwar gidansa Angekina Teny. Ana samun fargabar cewa kama shi zai iya kawo tarnaƙi ga yarjejeniyar zaman lafiya a ƙasar.
Kamun Machar na zuwa ne bayan shafe makonni ana samun tashe-tashen hankula bayan da shugaba Kiir ya tsare wasu daga cikin abokan Machar a farkon watan nan. To nan kuma rundunar sojin Kamaru ta tabbatar da kisan sojojinta su 12 a garin Wulgo a arewa maso gabashin Najeriya sakamakon wani hari da masu iƙirarin jihadi suka kai musu da ya bar wasu da raunuka. Ta sanarwa da mai magana da yawun rundunar soji ta Kamaru Cyril Saj ya fitar, ya ce masu iƙirarin jihadin a baya-bayan nan sun kutsa ɗaya daga cikin wuraren rundunar haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa da ke kusa da garin Protocol mai iyaka da Kamaru, nan ma suka kai harin kan dakarun. An aike da gawawwakin waɗanda aka kashe ga iyalansu, wasu kuwa suna ɗakin ajiyar gawawwaki, yayin da waɗanda suka samu raunukan aka aike da su asibiti a Chadi. Rundunar sojin ta kuma ce an hallaka masu iƙirarin jihadi da dama, sai dai bata bayar da adadin su ba ko kuma 'yan wani ɓangare ba ne. Tsawon shekaru yankin tafkin Chadi na fama da hare-hare da kisan mutane da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram da mayaƙan ISWAP ne ke yi. Sai dai duk da ikirarin da ƙoƙarin da dakarun haɗin gwiwa na ƙasashen Najeriya da Kamaru da Chad da Nijar ke yi, har yanzu masu iƙirarin jihadin na ci gaba da gudanar da ayyukansu a yankin. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya karɓar baƙuncin taron shugabannin ƙasashen Turai da wasu ƙasashen ƙungiyar NATO a birnin Paris domin tattauna batun tsaron ƙasar Ukraine. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky na daga cikin shugabannin da ke aiki wajen samar da dabarun soji domin daidaita alaƙa da Amurka. Tattaunawar za ta mayar da hankali ne kan batutuwa kamar tallafi ga sojoji ga Ukraine da kuma waɗanne tabbacin tsaro ƙawayenta za su iya samarwa idan an cimma tsagaita wuta, ciki har da mai yiwuwa a girki dakaru a Ukraine ɗin. Shugaban Majalisar Ƙoli ta Sudan Abdel Fattah al-Burhan ya isa fadar shugaban ƙasar a babban birnin ƙasar, inda ya ayyana birnin Khartoum a matsayin 'yantacciya bayan an kori dakarun rundunar RSF. Al-Burhan, wanda shine jagoran soja a ranar Laraba a fadar shugaban ƙasa cikin taron sojoji jim kaɗan bayan da rundunar sojin ƙasar ta sake karɓi iko da Khartoum. Rundunar sojin ƙasar ta bayyana cewa ta sake karɓe iko da fadar shugaban ƙasar, yayin da rundunar RSF ta ce ba wani abu ba ne idan inda take jaddada cewa hakan baya nufin an ci su da yaƙi. Bayan rundunar RSF ta karɓe iko da Khartoum, mahukuntan Sudan sun ɗauke babban birnin ƙasar zuwa na wucin gadi zuwa birnin Port Sudan da ke kusa da gaɓar tekun Bahar Ahmar. Rundunar sojin da kuma ta RSF sun kaure da yaƙi ne tun a tsakiyar watan Afrilu a shekarar 2023, lamarin da ya kashe sama da mutum 20,000 tare da raba mutum miliyan 14 da gidajensu, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma hukumomin ƙasar na Sudan. To kuma da haka ne muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanan su, inda muka kawo muku cewa gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun Litinin da 31 ga watan Maris da 1 ga watan Afrilu a matsayin ranakun hutun ƙaramar sallah. Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya soke shirinsa na yin hawan sallah don kaucewa tashin hankali da tabbatar da zaman lafiya a jihar. Hukumar kwastama ƙasar nan ta fara shirin aiwatar da cire harajin VAT kan muhimman sinadaran kayayyakin haɗa magunguna da ake shigowa da su har na tsawon shekaru 2. A ƙasashen ƙetare, shugaban Majalisar Ƙoli ta Sudan Abdul Fattah al-Burhan ya isa fadar shugaban ƙasar a babban birnin ƙasar, inda ya ayyana birnin Khartoum a matsayin 'yantacciya bayan an kori dakarun rundunar RSF. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.